Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da ita. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, ka yaye mana damuwar mu, dukkanin abin da yake damun mu yayi mana tarnaƙi da baibai. Ya Allah, kai gafurur rahim ne, Allah ka mana rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. A jerin gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafa da topic guda, arautaki kashi na biyu. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, na yi ma lecture na arautaki makama zafi. Hausa ce wacce take ɗaukan turancinta sai a ce plier. To a Hausan sai aka ce arautaki, dukkanin abin da ka sani in kana zama a gidan maƙera ko ka jibince su ko wani abu da ya danganci Hausar da ya kamata ka fahimta, za ka ga ana amfani da shi a gurare mabambanta. Wani yana da force ɗin ƙarfi kamar wanda ake amfani da shi a wajen wanke gyambo, shi ma zai ɗauki arautaki tunda ba almakashi ba ne, ana ɗan kama shi da auduga haka. So a gidan maƙera ana samun wannan abun, in ƙarfe yayi ja aka yi ziga, za ka ga sun ɗauko shi sun kamo ƙarfen an aje shi, sannan ana dukansa don a lauya shi ta yanda ake so ya lauyu. So wannan kalma na arautaki tana kaina da kanka da kanku ne duka. Me yasa na ce mu yi ma tafiyar haƙuri? Bahaushe ya yi wata magana ya ce dukkan mutumin da ya shiga kasuwar masu ƙwai so ya kamata ya fi kowa iya tafiya. Aka ƙara cewa duk girman kasuwa mai gyambo ya fi kowa hankali a ciki. Ta ina gyambon namu yake? Me yasa ya kamata mu fi kowa hankali? Already muna da gyambo da aka siɗarta mana a wannan yanki namu. To sai mun zama arautaki makama zafi. Muna ji a jikinmu amma mu yi ƙoƙari. Da cece-kuce da zagi ba zai taɓa canza maka ba wallahi. Kuma dukkan abin da ya kasance ba naka ba to dole ka jira, saboda ai sai an ƙware a munafunci ne agola yake koran ɗan masu gida. Kai da ɗakin mamanka ta ce na ga ka shigo, shi kuma yana can kusurwa uwarɗaka ma maybe. To amma me ya kamata ka yi? Dalilin da ya sa Allah ya saka ma mentors da alkhairi suka dinga faɗa muku kenan. Shekarar da Sunusi Lamiɗo Sunusi ya faɗa ma mutanen Najeriya cewa a matsanancin rayuwa ma ba a ga komai ba, yanzu ne aka ɗora ɗan ba a kan tafiyar saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Wasu waɗanda ba su fahimci ilimin da ya isar ma da mutane saƙo ba a matsayin shi na economics, sai ya kasance ana wurga masa muggan maganganu. Wasu su ce ai laifinsu ne lokacin da suke kai ba su gyara ba, wasu su ce duka. Yanzu dai gashi abin ya taho. ₦1,000 yanzu ita ce ₦100n jiya. Inflation ɗin ya yi skyrocketing to the extent za ka ga cewa menene 1,000n za ta siya maka. So mu kasance arautaki. Abin da zai ƙara baka mamaki, mafi yawancin mutane suna kallon cewa in dama dan ya kasance an canza wannan gwamnatin da take kai, za a zo a samu sauƙi a gwamnatin da za ta zo. Ya Allah, ya Allah ka ba mu sauƙi. Amma abin da nake so mutanenmu su fahimta, bari in yi laying foundation ɗin wani bayani for you to understand it clearly. Kun ga wannan halin da ake ciki a arewa, wallahi an shirya ma mutanen arewa wannan abin ya fi shekara 50. Ba Wike ya zo ya yi mana magana yake cewa 2,000 za ta ishe mu mu yi zaɓe ba? Abin da Wike ya zo ya faɗa kenan. In yunwa ta buge mu, muka rasa inda za mu sa kanmu, za mu karɓi 2,000 muna zaɓen APC. To na rantse da Allah gwanda wannan maganan da Wike ya faɗa mana da shirin da Obasanjo ya yi. Gwanda wannan magana da Wike ya faɗa. Mugun da ka sani ya fi mugun da baka sani ba. Zaizaye da aka yi wa mutanen arewa akan kamfanoni, billahi wallahi nan da shekara 70 ko 50 nan gaba ba za su ƙara farfaɗowa ba. Menene kuke tunani kun sani ko kuke so ku sani? Menene kuke kwaɗayi a kai? Ba mulki ba? Kujera? To sai su baku sun ma babbaku shugabannin ƙasashen. An rarraba muku kujerun shekara 8, amma me aka tsinana muku? Sai ka kamar za a zo a tada kamfanoni ko? To wutar lantarki ma ta gagare ku.
In dama dan cewa haka za a ci gaba da tafiya a arewacin Najeriya, ba za ku yi ƙoƙari ku zama arautaki makama zafi ba, ku daure, ku cije. Na rantse da Allah, ko yunwa tana tsoron bacci, saboda in ya kama ka me za ta ci? Sai ka farka kake jin mene yunwan. Tamkar mutumin da ba shi da lafiya ne, Allah baya haɗa ma bawa abu biyu, ya kasance baka da lafiya kuma kana jin yunwa. A'a, ba haka. Za a dinga tashi a ce ko ɗan kunu ka kama, to ciwon ya yi zafi, ya ƙi. A kawo mishi nama farfesu ya ce bai son warin. Wani aka takura mai ya ci ma har abada ba zai ƙara cin wannan abincin da aka kawo mishi ba saboda zafin ciwo. Amma duk ranar da aka zo gaida shi aka ce Allah ya taimake mu ɗazu har kunu ya sha, sai ka ji masu gaisuwan suna cewa a jiki ya fara kyau. To jikinku ya fara kyau ne? Har yanzu muna cikin ciwon ne, saboda ko kunu a yankin arewa ba kowa ke iya kama ludayin ba. Wallahi muna matsanancin ciwo. Kuma abin da zai baka abin ban haushi, matasanmu sun kasa ganewa ga inda matsalar ku take, kuna wurga matsalar zuwa wani guri. Gwamnoninku ga inda matsalar su take sun kasa fahimta, saboda me suke da buƙata? Kujeru. Me suke so? Manyan motoci. Me suke so? Matansu su dinga shiga inda za su je su kama abu, su kama a kashe maƙudan kuɗi. Amma mutanen talakawan garin suna fama da yunwa, kuma ya kasance babu tsaro a garin. Ya kasance dukkanin abin da zai tafi a iya wannan kuɗin da ake kashewa a wannan tarurrukan da suke yi, a ce a iya jihar a ware wannan kuɗin, a ce za a je a samo littattafai da sandals, takalma, a raba ma yaran talakawa a garin da farar safa, a ce kowa so ake in zai fito ya zo da gobe makaranta ya yi dressing mai kyau. Ya za ka ga situational aspirant ɗin environmental ɗin based on the atmosphere da yaran suke zuwa makaranta ya zai canza? To shi waɗanda suke manaƙisa akan waɗannan yankunan namu, babban abin da zai bani mamaki shine su ba su san ma shi ba ta su yake yi ba. Ba wani shiri da ɗan arewa yake yi wai na kan shi baya so ya ga kudu ta ci gaba, babu shi. So bai riƙe su a zuciya ba, so duk shirin da suke yi watsa musu kayan su Allah yake yi, kuma sun rasa gane hakan. ‘Yan uwana, ya kamata mu fahimci abubuwan da suke ƙwaƙƙwale mu. Sai ka nemi tarihin abin da ya faru jiya ne za ka yi kishin me ya kamata ka yi yau. Mun shigo space ɗin nan da zulumin cewa ga abin da ya kawo mu na sana'a. Muna yi da kyakkyawan niyyan cewa za mu rabauta da ƙarfin Allah. Haka ne. Ba a Najeriya aka ƙirƙiri Sidra ba, magaryar alkhairi. Ba a Najeriya aka ƙirƙiri Pi Network ba. So dole mu jira su. Dole. Saboda ba kayanmu ba ne. Ina son mutanenmu mu fahimta cewa mu 'yan siɗi ne. Blockchain ɗin da aka ƙirƙira, na gaya maka an ƙirƙiri blockchain mai ƙarfin gaske guda ɗaya wanda suke so ya haɗiye dukkanin wani abu da ka sani na kadara a duniya. Shi yasa aka ƙirƙiri wani masifaffen smart contract akan Pi da ake kiran shi Oracle. Shine Chainlink, wanda zai haɗa dukkanin wani tafiya ta kuɗi a duniya. Wanda aka ƙiyasta kimanin kuɗin na asset ɗin da yake gurin based on capitalization zai kai aƙalla tiriliyan 8, 800, tiriliyan 800. Kuma abin da ake nema a cikin ecosystem ɗin da zai yi kimanin wannan kuɗin, a rubutun da suka yi suna buƙatan aƙalla ecosystem kawai tana riƙe da Pi sama da guda biliyan 3 a rubutun da suka yi based on mene? Stablecoin. Da aka je on Genius Act aka tsaya, sai aka ce ana da buƙatan a samu legitimacy na mutanen da ya kasance users ne akan wannan network ɗin, wanda dole sai sun yi passing KYC, sai ya kasance sun bi regulatory system na framework ɗin da SEC suka fitar and other institution based on what? Security. Ƙarshe menene ya faru? Sai suka ce za su yi amfani da wannan daman su tabbatar da yanayin transaction ɗin da mutane za su yi a duniya. Za su yi amfani da wannan daman su ga wani illegal transaction mutane za su yi a duniya a cikin ecosystem. Har in ya kasance duk wanda bai bi ka'idar abin da zai yi withdrawing ba ya je ya aikata, to za a yi freezing account ɗinsa. Sannan ƙasar da ya kasance ba ta bi su akan ƙa'idar abin da ya kamata su mu'amalanci wannan abin ba, su kuma za a yi sanctioning ɗinsu. Da Ubangiji Ta'ala ya tashi mai kowa mai komai sai ya fito mana da magaryar alkhairi. Gefen Latin Americans, European, Asians suna da Pi blockchain. Gefen Larabawa United Arab Emirates sun ƙirƙiri Sidra, magarar alkhairi. Sai nake tambayan pioneers, to mu Afirka ina namu? Ba mu da shi? Me muka je yi a jikin Pi? Ƙwadago. Me muka zo yi a jikin Sidra? Ƙwadago. Saboda gabaki ɗaya ba namu ba ne. Me suke ginawa? Shi za mu kalla. Me ina ake tafiya? Shi za mu kalla. Shin ana building wani sabon economic reset a duniya ne? Sai mu ce eh. To me ya kamata mu ma sai mu laying foundation yanda za mu tafi da wannan economic structure ɗin in order to leave the old modern system of financial institutions. Haka muke yi? A'a. To ba mu zama arautaki ba. Ya kamata mu koyi riƙe zafi. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, duk wanda ya ce kai da nama, to ya shafa nasa mana. Ka shafa naka. In dama don cewa ka ce kai da nama, to shafa naka mana, ɗan uwa. Mu yi ƙoƙari mu fahimci ina ake tafiya. Mu aje dukkanin wani abin da muka sani. Na sani cewa muna cikin wani lokaci mai ɗaci wanda ya wuce dumar dutse ɗaci. Wallahi, ɗacin da muke kai yanzu, wane dumar dutse? Ba a maganan maɗaci. Ka share labarin irin su Hankufa, rabu da su. Wannan ɗacin ya fi dumar dutse. Ka duba ka ga yanayin yadda mutane suke. In talauci ya talauci ya kama mutum, za ka gan shi da lafiya na gari, da jiki a jikin shi, amma ya ɗan zama wani mahaukaci na wani ɗan lokaci. Ko da magana zai yi maka, za ka ji ba ta da daɗi. Akwai wanda za ka ji tsinuwa da ashar suke fitowa a bakin shi. Akwai wanda za ka ga sai dai ya ta tsaki. Akwai wanda kuma za ka ga lokacin natsuwar take zuwa, ya ɗauki carbi ya ta hasbinallahu wa ni'mal wakil. Suwa suka fi yawa rate ɗin matasa a Najeriya? Suwaye suka fi ‘ya'ya a arewacin a Najeriya? Suwaye suka fi yawan mutane? Suwaye suka fi land? Murabba'in kilomitan da yake arewa guda nawa ne? Ka je ka bi ka dudduba, sannan su wane ne suke fama da gyambo? Muni. To yawa yana kasancewa alkhairi ne. Yawa bai taɓa zama tsiya. Mun ƙi mu amfani da yawanmu da iliminmu, mu tsaya mu ga ina ne za mu fitar da kanmu. ‘Yan uwa, mu koma mu duba mu natsu. Na yi maka bayani akan yanayin abubuwan da suke damun arewa, nan da shekara 50 ba za su fita ba. Har in aka ci gaba da tafiya a haka, ko shugaban ƙasan Canada ko na China za ku ɗauko, in dai ba mu dawo mun yi building strong ecosystem ɗin da zai dinga driving with the economic structure a arewacin Najeriya ba, na rantse da Allah haka za mu ci gaba da zama. Mafi yawancin matasanmu sun gama makaranta suna demanding gwamnati ta ba su aiki saboda ba kamfanonin da za su ba da aiki. Ka je ka kalli irin su Lagos, Ibadan, za ka ga cewa graduate ɗinsu kamfanoni ne suke ba su aiki. Adadin dubu nawa ne Dangote ya ɗauke musu a can depot ɗin AA Rano da yake can, Abdulsamad BUA, kamfanonin shi da suke gurin. Rate ɗin mutanen da ya kasance jobless ya yi skyrocketing ne a gefen ko kuma ya yi reducing? To kai arewa, ina kamfanin da za a ɗaukan maka mutum 1,000? Ban yi tsammani a arewacin Najeriya akwai kamfani ƙwara ɗaya tal da yake da mutum aƙalla 2,000. Private ko government ɗin ne ka kawo. So ya za a yi a ce ba za ku koma kuna siyan aiki da kuɗinku ba? Saboda yawan masu neman aikin a duk shekara nawa suke komawa? Mutum nawa ake yayewa a jami'a? Mutum nawa ake yayewa a College of Education? Mutum nawa ake yayewa a polytechnics? Mutum nawa ake yayewa a state universities? Mutum nawa ake yayewa a federal university? Mutum nawa ake yayewa a National Open University? Duka ka je ka duba mutum nawa. Mutum nawa suke gama secondary school kuma suna demanding aiki a wajen gwamnati? Ina kamfanin da za ka nuna a Zamfara? Ina kamfanin da za ka nuna a Sokoto? Ina kamfanin da za ka nuna shi a Kebbi? Ina wanda za ka nuna a Minna? Ina kamfanin da za ka nuna a Kaduna? In ka je Kano fa, Yobe fa, Taraba fa, Adamawa fa? In ka tashi ka bar nan ka tafi Jigawa, ina kamfanin? Balle ka zo irin su Bauchi, ina kamfanin? Ina kamfanin da za ka nuna a Plateau ko Nasarawa? Ina kamfanin? Ina suke?
Noma muke yi, tun ba mu yanke irin ba suke zuwa da kuɗi su siya amfanin. Baka yanke ba kuma a baka kuɗin kai murna, su je su samu abincin tsada. Kai in ka ɗauki kuɗin ka je kasuwa, ba za ka iya siyo abin da za ka ci a shekara ba. Ka gaya min ta inda tattalin arziki zai tashi? Ba abin da muka saba yi illa mu kashe, mu kashe kawai, a kashe. Ba mu iya minimizing resources ɗin idea mu ba for us to build the future tomorrow. So how are we going to survive, brothers? How? To haka za mu ta yi. Duk wanda zai zo za mu ce ha, ai gwara wane ne. Saboda we are not on the verge of developing our dear states. We only believe mu mu samu kowa ya mutu. Malami ne, malami, hamshakin malami babba wanda zaka kira shi a Najeriya, in ya je gidan ta'aziyya zaka ga yara matasa sun bi shi mota suna mai kirari tamkar ɗan siyasa, kuma ya ɗauki kuɗi ya mene, ya ba su. Malami fa. Me yasa yaran suke haka? Saboda sun san malamin yana karɓan kuɗi a wajen 'yan siyasa, to su ma ya ba su kasansu. Ka gaya min ta inda malinta za ta yi daraja a garin da ake da tuta ta mujaddadi Shehu Ɗan Fodiyo, a garin da irin su Sardauna suka tsaya suka shimfiɗa legacy, a garin da irin su Tafawa Ɓalewa suka yi aiki tukuru, a garin da irin su Janar Murtala Muhammad, a garin da irin su Abacha suka yi gwagwarmaya, a garin da irin aka tayar da su Aminu Kano waɗanda suka tsaya a siyasa tsayin daka, a garin da aka samu bayin Allah malamai, a garin da aka samu sarakunan ku masu adalci, a garin da a garin amma gabaki ɗaya mun ragargaje yanzu. Mun ragargaje saboda muna nuna gazawar mu a fili. Very the Dark Man fa aka kama, bari ku ji wani abu. Very the Dark Man aka kama, da kama shi EFCC dalilin GT aka dan samu wani fracas aka kama shi. Tun shekaran jiya suke withdrawing manyan celebrities ɗin Najeriya da sauran 'yan kasuwa da wasu yara haka 'yan media na kudu suke kwashe kuɗinsu a GT. GT ta fitar da sanarwar an ɗibe sama da 2 billion. Aƙalla ma akwai branches guda huɗu wanda za su rufe, ba za su iya running ba. Sannan yaran sun ci gaba da cire kuɗaɗensu a GT, suna rubuta "Free Very the Dark Man", suna tagging GT. Sai ga GT ta sa hoton shi tana magana. Sai ga shi ana cewa a fito da shi. Very the Dark Man, wani ƙazami da shi wanda kitso yake yi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka tsaya wai 'ya'yanku na arewa ne aka kama su lokacin zanga-zanga. Su Very the Dark Man da su Adewanju ne suka je suka tsaya a kotu aka sake su. Muna da alƙalai a arewa, suna ina? Muna da lauyoyi a arewa, suna da ina? 'Yan siyasar mu suna ina? 'Yan duka suna ina? Amma wasu influencers a kudu ne wai suka tsaya ma 'ya'yanmu na arewa a kotu. Sannan fa wai har shugaban ƙasa ya fito yana ba ku haƙuri akan abin da aka yi muku. A ɗauki kowane yaro a mai da shi, a tabbatar da an damƙa shi a hannun iyayen shi. Aka samu wani abu aka ba ku kawai kuka yi munshari, shi kenan maganan ta tafi fam fam fam. Wannan abin da kuke sa ma zuciyarku na mu ba za mu nuna kishin namu ba. Ka gaya min ta inda za mu zo mu yi tunanin aka ba wani zai fidda mu. Bayan waɗanda ake so su tsaya mana in aka ba su suka shige aljihu da shi, ba za ka ƙara jin taron su ba. Sai na rubuta content nake cewa wai me ke faruwa ne? Abin da ya sa na faɗi wai nake tambaya wai me ke faruwa ne a cikin Arautaki? Wai shin haka za mu ci gaba da tafiya? Ɗan wannan abin da scenarios ɗin nan da ya fito gabaki ɗaya mun watse. Ana nema a tarwatsa space ɗin da muke samun ilimi daga bakin wasu manya namu. Ana so a tarwatsa mana tunaninmu a wannan ɗan daƙin? To da saura, jajircewa ake yi. Tamkar rarrafen yaro ne. Ya faɗi ya yi ƙundin bala, a tashi maman ta dinga tata ta tafiya ta nuna, yana dariya, ya kai ya ƙara faɗuwa ya miƙe. Wata rana in ka shanyo kwanan layin da gudu za ka gan shi. To wallahi haka ne. Dama don cewa mun yarda neman arziki muka zo, to sai ka ji babu daɗi. Saboda neman 'yanci yana da ɗaci. Sannan yaushe Najeriya za ta gyaru? Allah shi ya ban ma kansa sani. Amma gyaran yana tasowa ne daga hannun matasan da suka sa kishi. Su waye kuke zaɓa da hannunku ku dangwala musu su tafi? Su waye suke zuwa suke yin wakilcin ku? Su waye? Najeriya za ta gyaru in aka aje abu guda ɗaya tal. Kun ga wannan tribalism ɗin? Dama don cewa Najeriya ba za ta aje tribalism ba, wallahi tallahi ba za ta miƙe inda take so ba. Saboda duk lokacin da aka ba Bayarabe, Bahaushe gani yake bai iya ba.
Duk lokacin da aka ba Bayarabe, Inyamuri gani yake yi bai iya ba. Sannan akwai aƙalla ƙananan ƙabilun da suke Najeriya suna kallon duk abin da yake faruwa. Yare in ka yi a ofis, shugaban ya gane ka yi yare, sai ya fi favor ɗinka, zai fi baka priority da favor saboda kai kana yaren ku ɗaya. Tribalism. Tribalism. Addini fa, religion, bigotry. Harkan arziki fa shine ake cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, capitalism. To menene zai nuna maka? Sai mun aje wannan. Sai ɗan kudu yana kallon mu arewa Najeriya ce, sai ɗan arewa yana kallon kudu Najeriya ce. Sai mun zo mun samu wannan unity ɗin, kuma wannan ƙarfin da tunanin yana hannun matasa, amma ina aka ɗora su? Sun ruga da gudu sun tafi TikTok, sun ruga da gudu sun tafi Facebook, sun ruga da gudu. So ba da din Allah ya kawo mana wannan blockchain ɗin da ya rage raɗaɗin yanayi ma gwamnati ba, wallahi da yanzu ba wannan tunanin ba. Saboda wanda ya ga bai da shi fa bai ƙi a mutu har liman ba. Ya ga uban da zai yi tallan hulan mai gari duk ranar da mene hulan mai gari ta ɓace, to sai na ga dillalin da zai je kasuwa yana ɗaga huluna. Ya kamata mu gane yana da kyau daga lokacin da wuya ta yi wuya, tunanin ƙwaƙwalwarka da za ta buɗe maka ƙofar da za ka ɓalle shi ne yake buɗewa. Amma mu yanzu fa mun toshe wannan ƙofar da ɓacin rai da an saɓa mana, ba haka muka so ba, ba haka muka yi da su ba, bai kamata su mana haka ba, kaza duka. Kuma kana zaune, duniya ba ta aiki a haka. Matasa, ku kuke da another extra of years a gaban Allah ya ajiye muku rayuwa. Tun muna matasa yara ƙanana ake dukanmu da ƙarerayi. Yanzu an zo za a bugi 'ya'yan da za mu haifa da ƙarerayi. In ba a yi ƙoƙari ba, su kansu 'ya'yansu, jikokinmu kenan, za su shigo da ƙarerayi. Yanda iyayenmu suka zo suka tafi, haka mu ma za mu zo mu tafi, haka za a zo a yi ta tafiya. Ba wani abu da za ka yi tsinana ma kanka. Ina creativity? We are not creative. Ko comedy da muke yi za ka ga kwaikwayo ya fi yawa because we are not creative. Kuma there is no how we are going to make it so smooth and so sentful har in ya kasance mene we are not going to work together and build our brighter future. Mun ƙi, mun tsaya muna ta wane ya ji ga wane, bakan damiyar ba ma guje. Mun tsaya ana ta molanka iri-iri. To gaskiya za ka dukkanin wani wanda ya kasance muna tare da shi shekaru, za ka samu yana da ɓarɓashin haƙuri a wannan space ɗin. Wannan yabon da aka yi muku jiya, don Allah ita ya kamata a yabe mu yau, saboda neman ‘yanci yana da ɗaci. In muka fahimci haka shikenan. Akwai abubuwa da dama. Yanzu abin da yake faruwa a Isra'ila na gobarar nan, an jibga musu addu'o'i fiye da shekara 50, 40, kuma muna da yaƙini Allah ya karɓa. Ya Allah, waɗannan mutanen da suka dinga azabtar da ƙananan yara, ya Allah ka nuna ikonka a kansu, ka ɗaga musu wani abin da yake gigita su, sun rasa inda za su sa kansu. Ya Allah, kada ka ba su natsuwa, kada ka ƙara musu ƙwaƙwalwar da za su kashe wutan. Ya Allah, ka ƙara ci gaba da ɗiga fetur a jikin wutan har ya cin musu a gadon ɗakunansu. Yanzu in ka tashi sai ka fita, sai ka kalla, to harajin nan da aka sa me yake faruwa? Yaji ake ji. Ƙasashe masu tasowa su suke fuskantar barazanar karyewar tattalin arziki, kuma an ɗauko hanya. So how we going to do? Ya za mu yi yanzu? Ya za mu building foundation ɗin rayuwar mu gobe? Waɗannan kamfanoni da aka zo aka ƙirƙire su a arewacin Najeriya, abin alfaharinka ne ma hakan, saboda dole su ake ai tokenizing dukkanin wani asset a duniya da zai zama mene kuɗi, tokenizing. So ya kamata mu building tomorrow ɗin mu. There is a lot of things da ya kamata mu kalla, yana nan da yawa. Mu yi haƙuri, that's the only thing. Mu building future mu, mu gane cewa mu ‘ya'ya ne ba bayi ba, saboda we wish to build a better tomorrow. Amma me yasa mafi akasarin matasan mu tunaninsu yake kasancewa abin da suke so yanzu ko anjima ko gobe? So we need to build a brighter future. Me making plan. Duk su gama zagaye-zagayensu suna playing mu as Africans. Suna kallon mu we are still slave, ba mu da ƙwaƙwalwa. Kuma ka fi su ƙwaƙwalwa. Shi yasa suka yi manipulating ɗin harkoki na boko da dama.
Simply because ba sa son mu samu wannan wayewan in order to build our nations. So yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, duka za mu taru to believe, to trust the process and to be united. Dukkan abin za ka ga ya zo mana cikin sauƙi, sauƙi sosai. Allah dai ya mana, Allah ya sa mu dace. Amma muna da aiki, kuma ba wasu ba ne za su fito su mana aikin. Mu ne za mu yi ma kanmu da kanmu. Mu yi ƙoƙari mu fahimci haka. So Allah ya datar da mu. Mu yi ƙoƙari mu zama Arautaki, makama zafi. Yes. So Allah ya mana, Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq, Arautaki, makama zafi.